To jama'a, assalamu alaikum. Mun ji wani ɗan uwa namu ɗan gwagwarmaya ya fito yana cewa kamfanin Azawad wanda yake Nijar na buzaye, ya kamata wannan kamfani wato ko su canza mai suna ko kuma a rihe shi, saboda wato Azawad kamfanin me ake cewa a 'yan Azawad wato 'yan ta'adda ne. To kai yanzu ko da ka kalli magana ta Allah, ko da ka kalli buzayen Nijar, kai ka ga buzayen Nijar sun yi kama da jahilai? Ka kalli buzayen Nijar, kai ka ga buzayen Nijar sun yi kama da 'yan ta'adda? Ka kalli buzayen Nijar, kai ka ga buzayen Nijar sun yi kama da 'yan ta'adda ko mahaukata? Babu ko ɗaya. Buzayen da ke Nijar da buzayen da suke Mali, wanda su ma wa'ancan 'yan ta'addan ne, tazararsu ta kai tazarar sama da ƙasa. Domin buzayen Nijar da ka kalle su, kai ka san buzaye ne wanda suke wato tare da annashuwa, wanda suke da ilimi, suke karatu. Shugaban buzaye wanda ya riƙe babban matsayi a Nijar a mulkin Bazoum, wanda ake ce Rhissa Boula, lokacin da aka yi juyin mulki ya so wato ya juya hankalin koko ya so ya juya kwakwalan buzaye, cewa ya masa gangami cewa wato su hito yanzu su karɓi incin su. Me suka fito suka ce? Haka suka fito birni da ƙauyukansu suna cewa, kai Rhissa Boula, ka shiga cikin taitayinka. Buzayen da ka sani nan da shekara 30 ko 40 da suka wuce yanzu ba su ba ne Nijar. Buzayen da ke da ko yanzu a Nijar su ne buzaye cikakken 'yan Nijar, kuma wanda suke son Nijar, wanda suke ƙaunar Nijar. Don haka mu aikin ta'addanci ba namu ba ne ba. Duk wanda ya zo ce zai zo ya kama Nijar ta'addanci, tare da mu ne za a tashi a yaƙe shi, saboda mu ma 'yan Nijar ne. Don haka wannan gangamin naka da ka yi, to ka koma da abanka. Haka wannan buzayen suka kunyatar da me ake cewa da Rhissa Boula. Rhissa Boula yake kowaye, suka kunyatar da shi, ya kwashi kunyar shi, bai ci nasara ba, haka ya juya ya tafiyarsa. Wa'annan buzaye namu na Nijar 100% suna taimakon mutane. Sun kawa wato 'yan kamfaninnika, sun kawa ma'aikatu, kuma mutane ne wanda wato suna ƙauna al'umma kuma suna ƙauna ƙasa. Tunda duk wani aiki ko duk wata enterprise ka buɗe, za ga suna ɗaukar mutanen mu aiki. Mutane ne wanda yaransu da suke yi na buzanci, Hausa ta mai juyin mulki, su da kansu kusan sun kusa haƙura da yaran su ma su koma Hausa. Tunda buzaye da yawa, ɗaruruwa, dubbai nawa za ka ganin gasu da junansu ma ba sa magana da buzancin, da Hausa suke yi, saboda kawai su sun gamsu da mu kuma mu ma mun gamsu da su. Da haka wa'annan mutane muna tare da su 100%. Duk wanda yake son ya kawo mana ƙabilanci ko ya dinga kawo maganganu na irin wannan, mu ba ma tare da shi 100%. Buzayen Nijar ba jahilai ba ne ba, kuma sannan kuma ba 'yan ta'adda ba ne ba. Yanzu kamar Fulanin da ke Najeriya wanda suke kidnapping, wanda ga su nan suka yi ƙaurin suna, shi kenan yanzu sai su ja ma Fulanin da ke Nijar, a zo a yi kwandanan Fulanin Nijar, a ce Fulanin Nijar idan suka buɗe wata sana'a ko suka buɗe wata kasuwa, shi kenan sai a zo a yi kwandanan su a ce ai wannan Fulani ai 'yan ta'adda ne saboda ga wasu can a Najeriya. A'a, wala taziru waziratun wuzira ukura wa an laysa lil insanu illa ma sa'a wa anna sa'ayahu sawfa yara. Ba yanda za a yi laihin wani ya zo ɗauki wani. In demokaratiya ma ta halatta haka, to mu a addini ba haka ba ne, kuma mu addini muke bi. Don haka wanda ya je ya aikinsa, tilka ummatun kasabat ko wala kun ma kasabtu. Yanda ku kuka yi aikin ku, kai da kai laihi, kai kake da laihi. Wanda bai da laihi bai da laihi, ko mahaifinka ne, balantana kuma wata kabila. To don haka mu Nijar ba ruwanmu da kai buzu ne kai, ba ruwanmu da kai bafulatani ne kai, ba ruwanmu da kai bahaushe ne kai, ba ruwanmu da ko kai mine ne, ko daga sama ka faɗo, in dai sunan ka ɗan Nijar, to in dai za ka mana adalci, mu kai muke kallo, adalcinka muke kallo, aikinka muke kallo, alaƙa ka muke kallo da jama'a, wai ba wai sunanka ƙabila wane ba. Dan da kaji ana cewa wane ƙabila kaza ne, wane ƙabila kaza ne, to aikin jahilci ne zai biyowa da hauka. Sannan kuma mu mun san da cewa addini ƙabilanci fasikanci ne, jahilci ne, kafirci ne. To da haka mu ba mu tare da mutane da wanda suke da irin wa'annan ra'ayin. Kuma wanda suke da irin wa'annan ra'ayin ya kamata wato ku ja bakin ku, ba komai za ku zo kuna magana da shi ba da hauka da shirme. Idan hankali ya ɓace, hankali ɗan uwansa ake turawa.